Ka.
Lale sannu bakan gizo maliya.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Zaɓin rabbi kanawa mun riƙe.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Raba gardama tsinin mashi yake.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Bakan gizo mun san shanya ruwa yake.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Ga teku ga maliya limami kake.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Waya alkhairi ne waƙa nake.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Inuwa waya ƙarshen bango yake.
Ga shagon bana mai raba gardama.
Ga tsofaffi.
Rashin lafiya da wannan bawan Allah haziki masoyi wanda duniya ta san irin gudunmawar da ya bayar a harkar wasan Hausa wajen wayar da kan al'umma akan tarbiyyarmu ta Hausa da addininmu da al'adarmu, ya ga babu ba zai kasa a gwiwa ba face ya kawo masa ziyara don ya duba shi, ya duba lafiyarsa, ya kuma jajanta masa da kuma ƙungiyar 'yan wasan Hausa na jihar Kano gaba ɗayansu wanda suke tare da shi da waɗanda ma ba tare suke gudanar da wannan abu ba.
A wannan karan gaskiya, a wannan yanayin ba mu taɓa samun wani abu wanda muka yi farin ciki da shi irin wannan ranar ba. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske saboda yanayi yanda memba ɗin, halin yanayin yanda ya samu kansa, da kuma yanda irin su waya suka kula suka kuma gane cewar wannan abin ya same shi, su zo su jajanta masa har gida, har cikin tsakar gidansa, lungu da lungu. Wannan ba abin da za mu ce a wannan masana'anta sai dai mun yi gaskiya, mun yi babban kamu, kuma mun tabbatar cewa za a kula da mu.
Na ga wasan kwaikwayonsa da yawa, wasu na barkwanci, wasu na ladabtarwa, wasu na tarbiyyantarwa, wasu kuma na koyon darasi. To, lokacin da aka fara shirye-shiryen tsara wasu waƙoƙi a farko, na ga shi ma ya yi wata tafiya ta ƙungiyarmu tare da su Adamu na Gudu. To, ina dubawa, ina gani, ina karantawa, sai na tambaye shi yana nan kuwa da sauran kuma 'yan ƙungiyoyinku, da yake nima ina yawan ganin abubuwan Kannywood. Ina bin ku a cikin Instagram, ina bin ku a Facebook, ina bin ku a YouTube, ina bin ku a normal newspaper saboda kuna da wide spread. Kuma ina da interest a kan abubuwan da kuke yi. Irinsa shi SK bai kamata a ce rashin lafiyar da za a iya duba ta, likita kuma ya yi aiki a kai, kuma a samu waraka ta hanyar magani da ta hanyar addu'a, a ce ta nakasar da shi ba a shekarun da yake a kuma gajiyarsa. Dole ne sai mun shiga mun tabbatar cewa mun yi ƙoƙarinmu, iyaka ƙoƙarinmu, mu tabbatar ba ma shi kaɗai ba, ɗaya daga cikin kun ya samu irin wannan, mu ga irin taimakon da za mu iya. So zuwa na a nan ba wai zuwa na yi na duba shi ba kawai. Za mu yi mishi addu'a yanzu wadda take ita ce ginshiƙi. Na biyu kuma za a turo likita gobe zai duba shi. Idan ta kama asibiti za a mai da shi, a kai shi asibiti a yi masa magunguna, amma ni zan ɗau nauyin duk wannan. Kuma duk kuɗin magunguna da za a bayar da kuɗin likita da za a biya da kuɗin ɗawainiyar likita da komai, ni ne zan biya wannan.
Mai girma Excellency, tare da tawagarka gaba ɗaya karankatakaf, mun ji daɗin wannan ziyara ta musamman ta dubiya da jajantawa da kulawa da yabawa.
Excellency, sai godiya. Allah ya saka masa da alheri. Wannan manufa tasa da yake kai, Allah Ubangiji ya ida mai ita. Kuma abokaina na masana'antar nan, gaskiya ba abin da zan ce musu sai godiya.
Sannu, sannu. Allah ya ba da sauƙi.
A madadina da iyalina muna godiya da wannan tallafi da muka samu. Duk mutumin da ya damu da damuwarka, kai ma sai ka fatan Allah ya kawo wanda zai damu damuwarsa.
Na farko dai ina mai nuna farin ciki na a wannan rana gami da cikar wani alkawari wanda ba zata za mu ce wanda ba mu yi zatonsa ba. Allah kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mu a bisa jagoranmu kuma mai gidanmu His Excellency Barista Inuwa Ibrahim Waya, yanda ya ɗauki alkawari domin zuwa ya kula da wato ɗan uwanmu, ubanmu kuma babanmu kuma abokinmu, domin kula da lafiyarsa da kuma kula da wasu al'amura da suka shafe shi na dangane da rashin lafiyarsa. Kwarai da gaske muna godiya.
Mu dai wannan abin gaskiya a cikin rayuwa tana ɗaya daga cikin tarihin da ba za mu taɓa manta da shi ba, saboda abin da ya kamata a dinga mana kenan. Da 'yan siyasar mu haka suke yi mana lokacin da za su samu lokacin mu mu musu wahala, da a ce duk sanda ɗayan mu ke da damuwa haka suke mana, to da ba za mu taɓa shiga irin halin da muke ciki ba. To iya haka ma mu muna godewa Allah, gashi yanzu cikin ikon Allah ya zo ya ɗauka nauyin lafiyan shi, sannan da ɗan abin da ba da a rasa ba. Mu shi kuma abin da ya masa muna roƙon Ubangiji mai girma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين انك لا تخلف الميعاد. Karanta iza ja kafa ɗai. Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin wannan bawan Allah, yadda ya taimaka, yadda ya wannan ceto, Ubangiji Allah ka cece shi a ranar tashi alƙiyama mu da shi gaba ɗaya.
Daga liman sai na ibe raba gardama mai kaza yake da akurki. Wanda ya ja da nufin Allah ku faɗa masa lallai za ya ji haushi.
A to bismillah sarki Allah, a jirgin yau zai sauka da kwari.
Yau dai ƙwarya ce ta bi ƙwarya.
Mun ɗauko liman abu sallah wanda ya turje zai ga laruri.
Yau dai ƙwarya ce ta bi ƙwarya.
Bakan gizo ke shanya ruwa sama shagon mata shi ke kuri.
Yau dai ƙwarya ce ta bi ƙwarya.
Sannan ka rana mai raba aiki kaji agogo ba ka sauri. Wannan saƙo ne daga masoyan Malam Inuwa Waya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adam Hassan na Gudu, sarkin mawaƙan Bargu, tare da Alhaji Sammanin Fatihu, tare da kuma Alhaji Ibrahim S. Jidawa.